To masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa. Shirin Tattaunawa shiri ne da kan zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin da kan yi duba tare da gayyato fitattu da kuma masana ta fuskoki daban-daban da mukan tattauna da su akan maudu'ai domin ilmantarwa da kuma faɗakar da ku har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu, wanda ni Umar Muhammad Gombe nakan jagoranta. Yau dai rana ce ta Alhamis, wato 15 ga watan Yuni na miladiya 2023, wacce ta dace da 26 ga watan Zulkida, wata na 11 na hijira 1444. To kamar yadda aka sani, a yau muna tare da bako wanda za mu tattauna da shi. Da ma shirin koyaushe kan gaito bako domin a tattauna akan wani maudu'i. To yau maudu'in namu shine akan abin da ya shafi matakin shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu akan wato sake fasalin tsarin bankin CBN da kuma tuɓe ko kuma wato koran shi wannan shugaban a hukumar almundahana ta EFCC, wato Abdulrashid Bawa, wanda a yanzu haka ma yana hannun wato hukumar DSS inda yake amsa tambayoyi akan abin da suka shafi rashawa da zarge-zarge da dama da ake masa akan wannan kujera. To don yin duba akan wannan maudu'i da ma sauran waɗansu batutuwa, musamman na wato fasalin wato kuɗi na bai ɗaya na naira wanda shi babban bankin ya aiwatar bayan shi ma koran a gwamnan babban bankin, wato Godwin Emefiele. To a yau a cikin shirin muna tare da shugaban hukumar ko gidauniyar wato tallafi ga ilimin ya wato ɗalibai, wato na Sisiya, sannan kuma mai sharhi ne kan al'amuran yau da kullum, wato Sambo Sa'idu Sambo Kaptan, wanda shi ne za mu tattauna da shi a nan. To Alhaji Sa'idu, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Alhaji Umar, barka da
To ba ta Allah wadalla, alhamdulillah.
Ya fama da jama'a?
To mun gode Allah.
Ta Allah sa alheri.
Ya Allahumma amin.
Sannu.
To mu fara duba wannan sabon tsari na bankin CBN.
Haka.
Mako guda kenan da za a ce ma aka kori shi wannan gwamnan babban banki na CBN bayan wasu zarge-zarge da aka yi ta yi a ƙarƙashin gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari na irin almundahana da wannan banki yake a wato tafiya a kansa, har ma dai cikin binciken da ake masa a halin yanzu akwai maganar ɗaukar nauyin ta'addanci da sauransu, ga kuma wahalan da 'yan Najeriya suka sha, musamman na batun sauyin kuɗi. Ya kaga koran shi gwamnan babban banki da kuma sabon tsarin da shi a bankin ya fara fitar da su, musamman na daidaiton farashi na kuɗaɗen ƙasashen ƙetare?
To gaskiya a farko dai shi wannan shugaban ƙasa da ya kama aiki kusan sati 2 kenan, za mu iya cewa dai a Hausa suka ce Juma'a mai kyau tun daga Laraba ake ganewa.
Gane.
To mun fara ganin kamar akwai alamun nasara a tafiyar da yake. Abu na biyu kuma shine shi wannan gwamnan babban bankin Najeriya, kusan tun a baya da masana da duk ƙasashen duniya akwai alamu da ya nuna kan cewa akwai gazawa wajen rashin sanin aiki a tattare da al'amuransa. Tun daga ɓangaren canja kuɗi ya fara nuna ƙasashen duniya kan cewa lalle akwai rashin ƙwarewa a aikinsa, domin shi kujerar da ta kawo shi wannan wajen muna tunanin kamar ƙwarewa ne na ilimi ya kawo shi wajen.
Haka ne.
Sannan sai ya nuna mutane kan cewa kamar bai da wannan ilimin da aka ba shi wannan kujera, domin ƙasa irin Najeriya wanda ke ɗauke da al'umma mai miliyan al'umma, ya kai lokacin da ya jefa ƙasa cikin wani tsananin da inda wasu ƙasashe ne ma da bai kawar haka ba.
To da an yi awon
Da ma an au gaba da shi tuntuni, domin ya ƙaƙaba talauci wa al'umman ƙasa, Ya jefa ƙasa cikin masifa wanda bai ma shirya abin ba, kuma tsarin da ya ɗauko ya nuna al'umma kan cewa bai da ma shiri, kuma bai ma san abin da aka shirya za a yi ba. Domin lokacin da ya ɗauko wannan matsalar, ya nuna, aka nuna wa duniya kan cewa a gazawansa, ya nuna cewa shirin da ya yi babu gaskiya a cikin al'amarin, babu ƙwarewa a cikin al'amarin.
Amma Alhaji Sambo, ana canjin kuɗin nan ko ina a duniya, kuma wannan cashless policy da wato takaita zirga-zirgar kuɗi abu ne da ake ganin na ci gaba. Me ya bambanta nasa da na sauran?
Haji Umar, abin da ya bambanta shine rashin ƙwarewa. A ƙasan nan, kafin zuwan shugaban ƙasan da ya ƙara wa'adinsa yanzu, shugaba Muhammadu Buhari, zuwan zamanin Goodluck Jonathan, ai an yi canjin kuɗi, ba ɗan ƙasan da ya wahala. Sannan kuma duk lokacin da ƙwararre zai yi aiki, zai duba su wa'ancan ƙwararrun da suke yi ƙasashen duniya ake samun nasara, sukan duba hagu da damansu, a duba menene alkhairin abin da rashin alkhairinsa, sannan a duba ƙwarewan zai sa a duba yaya al'umman da za a yi musu abin, mene taɓa sun tukuna, menene me illan da zai musu, za a fara duba, sai a gyara illan tukuna sannan a fuskanci aikin da za a yi.
kafin a
To wannan na farko, ba mu da network ɗinmu na ƙasan ma ya muke fama da ita. Sannan al'umman da suke cikin ƙasan, jihohi 36 da Abuja da bakwai kenan muke misali, sannan ga local government 774 nan, mafi yawa ƙauyukanmu na Najeriya gaba ɗaya
ba su da wayewar kai,
ba su da wayewan wannan abu. Sannan a Najeriya muna da wa'inda suna kasuwanci ma a kan tituna, wa'inda suna sayar da abubuwa, wa'inda a lokacin ana tunanin cewa za a yi transaction wannan, za a yi rage zirga-zirgar kuɗi a hannun al'umma, zama to cewa ta yanar gizo ake. Ba a yi tunanin irin wa'innan mutanen da suke kasan ba, ba a yi tunanin halin da a jefa su ba, ko sai aka shiga cikin al'amarin. Da aka shiga kuma sai aka je aka yi aikin, ba a yi shi da kishin ƙasa ba, sai aka yi shi, aka yi kuɗin da aka karɓa a hannun al'umman ƙasa, sai aka gagara buga wannan kuɗin, sai zamanto cewa an talauta kowa a ƙasa. So bambancin tsarin namu na Najeriya da waɗanda ƙasashen duniya suke samun nasara, a nan ne ya nuna ƙasashen mu mun san cewa duk ƙasar da suka ci gaba, ai akwai su Ngozi Okonjo-Iweala sun yi aiki wanda kuma sun samu ƙwarewa har a ƙasashen waje. To wannan mutumin tun a baya mun san cewa ƙasashen Turawa ma ba za su yi yadda ma dan da ya gama gwamnan banki successfully, a ce ya yi ƙoƙarin da ake yi, inda yake targeting shi ne yana ganin kamar zai samu gaba da mai yiwuwa zai koma bankin duniya ya samu aiki a wajen.
To yanzu an daƙile wannan.
Bayan da za su yi su ɗauke shi, saboda bai da wannan ƙwarewa. In ma sun ɗauke shi, su ma sun ga cewa eh, ba su san ma abin da suke.
Amma wani lokaci akan zargi 'yan Najeriya ne ba da ƙwarewa ba, sai dai ga son zuciya. Ba ka ganin kamar watakila son zuciya ce kawai?
Eh, to ai son zuciyan Mahaji Umar, ko da akwai ƙwarewan, ita wancan matar da na kira yanzu, a wancan gwamnatin ta riƙe mukami a nan, da aka zo wani ɓangare ta ga ba za a gane ba, za a bata mata kimanta, aje musu aikin su ta yi. Kaga son zuciyan nashi akwai, in akwai ƙwarewan ma son zuciyan ya danna ƙwarewa. Saboda haka yanzu matakin da wannan shugaban ƙasa ya ɗauka, mu duk ɗan Najeriya wanda ke kishin Najeriya dole ne ya yi alfahari da wannan shugaban ƙasa, kuma ya yaba mishi matakin da ya ɗauka. Domin in ka dubi al'amarin gwamnan babban bankin Najeriya, sai aka dakatar da shi a aiki. Da aka dakatar da shi a aiki, sai kuma aka kama shi. To shi mu duba kame, Haji Umar, idan ka duba kame, in har aka kama mutum fa yana da matsala kenan. An ci masa mutunci, ya nuna ba mutumin kirki ba kenan.
Duk to amma zargi ne tukun ake.
Eh, to Haji Umar, ya kamata a ce yabo za a mishi. Idan aka zo za a sauke shi, ai akan sauke mutum akan aiki kuma a bi shi da magan kalamai masu daɗi na an yaba masa, ƙasa sun Girmamawa.
har ma da lambar girma.
Amma idan aka ce kuma an dakatar da mutum akan aiki, sannan sai aka karkatar da shi zuwa wajen hukuma su bincike shi, shi binciken da ake yin nan fa ana bincike ne akan zarge-zargen wasu abubuwa marasa kyau, wanda an ci amanan ƙasa, an yi amfani da wannan ma'aikatan an ci amanan ƙasa, shi yasa aka kai ake ta wannan. Kafin bayani ya bayyana ya tabbata al'umma, ko da zargin ake yanzu, mu dai a bayyane mun san cewa duk wanda aka kai shi ga hannun hukuma su bincike shi, ko da zargi ake, to gaskiya akwai ɓata suna a cikin wani al'amarin, akwai rashin kiman mutum da za a gani. Saboda haka matakin da shugaban kasa ya ɗauka na dakatar da wannan mutumin, gaskiya ya nuna kwarewa akan wannan kujerar shugabancin kasansa na farko kenan. Miƙa shi wa hukuma, ko ba don wani zargi ba, abin da ya bayyana wa al'umma, jefa al'umma a cikin tsanani da ya kamata ma a hukunta shi.
Domin ya ci zarafin al'umma. 'Yan Najeriya sun mutu a sanadiyan wannan cashless program ɗin nan. Maganan karatu ya da komai ya komai ma kowa ya shiga wani tsanani.
To amma Haji Sa'idu, wasu na ganin koma ba ma wasu ba, shugaban kasa ke sa shi waɗannan ayyuka. In ma kuma akwai kurakurai da wuce gona da iri, ya kamata shugaban ƙasa ya sallame shi ya kawo wani, amma har sai da ya sake sabunta masa wa'adi. Wannan ko yana nuna laifinsa ne?
Eto, gaskiya ni a tunanina babu mai laifi wanda ya wuce wannan shi gwamnan babban banki. Dalili kuwa shine shugaban ƙasa ɗan siyasa ne, Haji Umar. Siyasa ta kawo shi kuma yana da wa'adin kwanaki.
Shi ba ƙwararre ne ta fuskar dama.
Ba ƙwararre ba ta fuskan wancan abu. Kuma duniya sun gani, 'yan jarida sun je sun sami shugaban ƙasa, ya yi bayani wa al'umma suka gani kan cewa ya zo ya same shi da niyyar za a canja kuɗi, kuma ya masa tambaya kan cewa wannan tsari da za a yi menene alkhairinsa wa mutanen ƙasa, shin ba za a jefa al'umman ƙasa cikin wannan ba? Kaga ƙwarewa ya zo da shi, sannan kuma ya nuna masa cewa an shirya kuma za a iya yi. Sannan shi wannan ɗan siyasa ne, shi wannan ƙwararre ne a wannan ɓangaren banki. Da ya zo gaya mishi, aka zo ya zo da rashin kishin ƙasa da ya tafi. To shi shugaban ƙasa kuma bai da wani, ni a irina, a irin tunanina, laifin shugaban ƙasa bai kai laifin shi gwamnan babban banki ba, domin a lokacin da wannan abin ya faru, shi gwamnan babban banki tun farkon tasowa ya nuna wa al'umman duniya kan cewa shi bai da kwarewa kuma ba ƙasar ce a gaban shi ba. Dan da ba zai tsaya ya shirya wani al'amarin da zai lalata masa suna ko kuma a dinga duba shugaban kasa ba, domin shugaban kasa, kamar da na faɗa, shi bai da wani kwarewa a harkar banki, bai da kwarewa. An ajiye shi ne shi wannan gwamnan babban banki a matsayin ya kware, aka bashi Najeriya.
Amma yanzu shi shugaba Buhari da kafin ma ya tsunduma harkar siyasa sai da ya ɗana wannan shugabancin Najeriya a mulkin soja. A ce har ya ci ya lashe wannan zaɓe, har ya shigo ya fara mulki, bai tanadi muhimman mukamai da zai yi, musamman gwamnan babban banki ba, ba shi da kowa, ya zo ya gaji wanda tsohuwar gwamnatin adawa ma da ya kayar. Wannan duk ba za a ayyana shi a matsayin rashin kwarewa da sauransu?
To shi wannan dattijo dai a matsayinsa na uba mu a Najeriya.
To ya kamata a raga masa.
Muna ɗan raga masa domin akwai wani irin al'amari da yake tafiya da shi na ƙasa, zuciyar Najeriya a ransa. Bai bambanta wane ya fito ɓangare kaza, yana duba profession naka, kwarewanka, yana ganin kan cewa kai ma ka zo ne ka bauta wa Najeriya. To inda shugaban shi baban namu yake manta shine mutanen duniya yanzu sun gurɓata, ba irin tunaninsa na da, irin nasu na da shekaru 50 baya ba. Wa'innan wa'inda ake ɗauko su a ɗaura yanzu tunaninsu ba irin nashi ba ne. Shi ya ba da dama har ya gaji wannan shi gwamnan babban bankin wanda gwamnatin adawa ta bari, ya kuma gaje shi, kuma ya zo ya ƙara mishi wani wa'adi. Saboda haka kaga shi in za a yi adalci, za a ba wa shi wancan tsohon shugaban ƙasan credit, za a ba shi namban yabo, domin ya nuna cewa shi ɗan ƙasa ne na gari, bai kyamace shi ba domin ya aiki da wancan gwamnatin, sannan bai kyamace shi ba domin ba su fito yanki ɗaya ba. Ya duba ƙwarewansa ne ya ajiye shi. Shi kuma sai ya nuna wa shugaban ƙasan cewa shi ba cikakken mai kishin Najeriya ba ne, sai ya ci amanan shi wancan shugaban ƙasa wanda ya gaje shi a hannun wasu, ya kuma kimanta shi, ya ɗauki darajar shi, ya bashi wannan wajen. Kuma yi duk ihun da ake a kunnen su, wancan shugaban ƙasa yake duba cewa ai ɗan ƙasa ne wanda zai iya ba da gudunmawa ƙasa. To kaga a nan wajen dole ne duk wanda zai duba ya duba abin da idan basira, zai ba wancan shugaban ƙasa nan ban yabo na ganin cewa irin su muke nema a Najeriya, waɗanda suke kawo unity, suke kawo haɗin kai wa ƙasa, suke kawo ci gaba a ƙasa. Lokacin Sunusi Lamido Sunusi, tsohon sarkin Kano, wasu matsalolin da suka faru aka cire shi, bai kai wannan matsalan bai. Kowa ya gani, kowa ya ga abin da ya faru, aka cire shi kuma ya cirin kuma aka
Wasu na fatan a sake dawo da shi mai martaba sarkin Kano na 14 akan wannan kujera. Kana da wannan ra'ayi?
Ni gaskiya ana da ra'ayi. Ina ɗaya daga cikin, in dai har aka bar wannan mutumin sai da aka zo kame aka cire shi, to ai mai martaba ya kamata a ce ya dawo. Ni ina ɗaya daga cikin wanda nake ra'ayin mai martaba ya dawo wannan kujeran domin ya zo ya kawo gudumawansa a wannan a ƙasa, domin ya fara kuma ƙoƙarin nuna gaskiya ne yasa aka cire shi.
Aka cire shi a baya.
Eh, ya nuna zai nuna bai yarda da abin da ake ba ne, aka ga cewa bai isa ba. To saboda haka kuma aka bar wannan ya zo ya badakalansa, ya abin da ya ga dama. Mun gode wa Allah, Idan muka goyi bayan cewa sarki mai martaba ya dawo, ai ba a lokacin ma ai ba a mishi irin wannan wulakancin ba. Shi wannan da dan shugaban kasa Muhammadu Buhari ya masa gata, kaga maimakon ya kare a cikin gatan, sai gashi ya kare a hannun hukuma. Wanda kuma abin da aka yi masa, ƙasashen da suka ci yanzu, in ka je Asia misali, ko a America ko a Europe, ba yanda za a yi ire-iren irin wa'innan mutanen a bar su ma su rayu a cikin wannan kujerar su kai tsawon wannan lokacin ma. Domin abin da suka yi, ya kamata ya fito ya ba da haƙuri wa gwamnati, wa 'yan ƙasa, cewa abin da suka yi wa 'yan ƙasa a lokacin cashless program ɗin nan, su nemi ahuwa. Domin abin da muka duba shine, in shi gwamnan babban banki na wannan lokacin, daraktocin da suke jikin shi da duk waɗanda suke wannan wajen, taro na masu ilimi ne, Haji Umar, amma aka azabtar da mutanen ƙasa, aka hukunta mutanen ƙasa a kan rashin gaskiya, kuma mutanen nan suka kawo irin wannan lokacin. To saboda haka babban godiya da za mu yi farko shine wannan shugaban ƙasa da ya yanke aikin wannan mutumin, ya kuma tura shi ga masu bincike su bincike shi. Duk da dai ana ganin cewa zarge-zarge ake, to amma zargi yakan iya zamowa gaskiya, domin akwai laifukansa ko na cashless program ya isa a kama shi, wannan ba zargi ba ne.
Haka ne.
To saboda haka ni abin da nake duba shine, da za a samo irin su mai martaba su dawo kan wannan kujera din, da gaskiya mu za mu tabbatar cewa ci gaba za a kawo ci gaba mai dorewa, domin mutum ne kwararre wanda an riga da an gani kuma duniya ta shaida kwararre ne, kuma na da ilimin, kuma lokacin da yake wannan kujeran bai kwatanta irin wannan kurakuran ba, aka cire shi.
Akwai zarge-zargen da shi tsohon ɗan majalisar tarayya daga jihar Jigawa, wato Gudaji Kazaure, wanda shi ma ya yi ta wannan ɓaɓatu, har na gama bayan kama shi gwamnan babban banki ya fito ya ce maganganunsa sun fara tabbata.
Kwarai haka.
Wannan duk suke nuna cewa dai da alamun gaskiya cikin zarge-zargen da ake.
Haka. To gaskiya kaga ba a adalci wa wannan dan majalisa na Jigawa ba. Lokacin da ya ta ihun kira-kirayen nan, ya bi kafafe duka, tun ana yi a sirri har ya fito fili, ya dinga kiraye-kiraye, aka mai da shi kamar mara hankali.
Eh, ya je ko ina nuna.
To kaga yanzu ya nuna al'umma kan cewa ɗan ƙasa ne na gari. Tun a lokacin da yake ta ihun cewa ga matsaloli fa a wannan babban bankin, ga matsaloli a waje kaza, sai aka ja aka bashi, kowa ya ki. Bangaren gwamnatin ma wasu ma suka zo suka nuna kan cewa mutumin nan ma fa abin da yake faɗa ba kan gaskiya yake ba. Sannan kuma aka hana shi ganin shugaban kasa, kuma gashi sun yi magana da shugaban kasan cewa ga ya zaɓi wanda zai dinga kawo shi wajen shugaban kasa, duk sati ya zo ga shugaban kasa.
Aka ma hana shi ganin shugaban ƙasa.
Aka yanke alakar shi da shugaban kasa. Sannan ya fito ya kai ga ya fallasa abin ma idan duniya kowa ya ji, ya fallasa ma bai yi tasiri ba. To yau kaga maganganun da ya yi da maganan da ya yi zuwa yau watanni ne kaɗan da Allah ya bayyana gaskiya al'amarin da ya faɗa. Saboda karan da ya fito yake ake ganin kan cewa eh, ai Gudaji Kazaure ya honorable ya taɓa faɗan irin wannan magana. Kaga ya kamata a yaba mishi akan abubuwan da ya yi, kuma wa'inda suka yi ta kushe suka dinga ganin cewa bai ma kai ba, aka daga nan ma aka yi ƙoƙarin ma kimar sai zuba ƙasa, a daina ganin shi da daraja saboda ya fito ya faɗi gaskiya. So saboda haka ni ina ganin kan cewa in ire-iren wa'innan mutane da suke wakiltan al'umma a matsayinsa na zaɓaɓɓe wakilin al'umma ne a lokacin yake magana, shi wannan kuma appointment ne, ɗaurawa ake yi. Shi wancan da yake magana fa, wani Gudaji Kazaure, ya fi wannan fa shi gwamnan babban bankin ma kima a ƙasan ma, domin shi al'umma suka zaɓe shi suka turo shi wakilce su. Sai ya hango badakala, ya hango za a kifa al'ummansa, ya fito yi magana, amma kuma ba a ɗauki mataki ba. Shi wannan da za a iya cire shi a ranar, shi Gudaji cire shi wahala ne a lokacin, dan za ka cire shi ka bi ka'idodin da aka zaɓe shi.
Eh, haka, eh, sosai.
Sannan shi kuma wannan ana iya saka shi a cire shi a ranar da aka cire shi aka sa shi. Saboda haka ashe zaɓaɓɓe zai fito ya faɗi cewa ga matsaloli, sannan kuma wanda suke ganin cewa kawo su aka yi suka nuna sun fi ƙarfin su, dan domin mafiya waɗanda suka tsaya a lokacin suka nuna bai isan ba, duk appointment ne, duk kawo su aka yi. Saboda haka kuwa daga lokacin kuma mun ga ɗan matsaloli na rashin goya masa baya da aka yi daga majalisansu, da rashin tsaya masa da aka yi a matsayinsa na ɗan majalisa. An kai matakin da in ya zo ma zai yi magana a majalisa, lokacin da aka zo aka hana shi magana ma.
Haka ne.
To saboda haka muna ganin cewa in irin waɗannan mutane ana samun su a ƙasa, to za a samu ci gaba, Hajji Umar.
To mu kalli wannan daidaiton farashi na dala.
Haka.
Kana ga ko da yake na ga masana sun nuna lalle abu ne mai kyau, amma 'yan canji fa sun fara kokawa cewa wannan abu zai iya kawo musu koma baya ta fuskar haɓaka tattalin arziki.
Haka.
Ya kake kallon?
To alhamdulillah Haji Umar, in dai za ta ɗore a haka yanda aka ɗauko tsarin a maganan canjin kuɗi, In dai Allah ya taimake mu aka ajiye masu kishi wanda suke kishin ƙasan, abin ya tafi haka, to al'umman ƙasa za su ga amfanin al'amarin kuma za a samu ci gaba. Su kuma wannan 'yan canjin, mu ba ma duba tasu, domin a cikin mutum 100 ba su mutum ɗaya ko biyu ba adadinsu. To ba ka haɗa mutum biyu uku su azabtar da mutum 97 ko da takwas domin jin daɗin rayuwarsu ko kuma buƙatarsu. Saboda haka mu in za a matse 'yan canji ma fiye da haka, muna goyon bayan haka, domin lokacin da ake wayyo wayyo wayyo, su babu ruwansu. Saboda haka duk ƙasar da za ta ci gaba, duk ƙasar da ta ci gaba a duniya, ire-iren irin wa'innan abubuwan da zai taimaka wa al'umman ƙasa su ake son gani. Kaga Haji Umar, wannan taso wanda wannan shugaban ƙasan ya fara, wa'inda suke ƙoƙarin gyara al'amarinsu ba iso kansu ba, sanadiyan irin wannan abin da ya fara suna da yawa yanzu.
Gaskiya ne.
Yanzu kowa ya fara shafa wa kansa ruwa cewa fa in ya tabbatar yana cikin wani abin da ya zama na al'umma, an ajiye shi a wajen, ya tabbatar bai daidai ba, ya ga ɗaya ya ga biyu, to fa zai iya zuwa kan shi. Saboda haka wannan tsarin da aka ɗauko, ɓangaren babban banki suka ɗauka, wannan waje ne na tattalin arzikin ƙasa, wanda kuma idan aka yi gyara daga wajen zai taɓa har mutumin da yake ƙauye, wanda yake karkara ma bai san birni ba, ribar abin za ta taɓa shi. To ashe ko su za mu goya wa baya, su ne za mu ƙara musu ƙwarin gwiwa domin a samu nasara a ƙasan. Wa'incan da suke harkar na kuɗi ba wai mun ƙi su ba ne, ana duba yawaitan wa'inda za su amfani abin ne. Su harkar su ba lalacewa za ta yi ba, sai dai su samu ɗan ragowa akan yadda ake. Idan aka daidaita tsari ba, dukkan mu a ƙarƙashin ƙasa muke, kuma Najeriya gwamnati tana son kowa. Bayan da ra'ayi a ce ta ƙi wani ɓangare ta so wani ɓangare. Wa'incan ɓangare 'yan canji al'ummanta ne, dole duk abin da zai fito daga ɓangaren babban banki ya zo hannunsu, dole dai za su amfana, amma ba irin amfanin da suke so irin nasu ra'ayinsu ba.
Masha Allah. Za mu ɗan numfasa mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu duba batun tsige shi shugaban EFCC. In lokaci ya ba mu dama za mu duba batun rance na ɗalibai da gwamnatin tarayya ta alkawarta za ta fara ba su waɗannan kuɗaɗe a watan Satumba mai zuwa. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da shugaban cibiyar gidauniyar ilimi ta Sisiya, wato Alhaji Sa'idu Sambo Kaftan, wanda muke tattauna akan wannan maudu'i na matakin shugaban ƙasa akan bankin CBN da kuma wato hukumar EFCC. To yanzu lokaci ne da za mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
To.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. Kafin tafiya hutun muna tattaunawa ne da shugaban gidauniyar ilimi ta Sisiya, wato a Alhaji Sa'idu Sambo Kaftan, kuma mai sharhi ne kan al'amuran yau da kullum, inda muke duba wannan batu na matakin sabon shugaban kasa da ya wato shafe kwanaki a 15 ne zuwa 16 a karagar mulki. Alhaji Sa'idu, barkanmu da dawa daga wannan hutu.
Jawabi barka da aiki.
To madalla, mu duba batun a dakatar da shi wannan shugaban hukumar EFCC wanda aka yi ajiya. A halin yanzu ma yana hannun hukumar DSS, shi ma yana ci gaba da amsa wasu tuhume-tuhume, ciki har da ma maganar da a tsohon gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle ya yi na cewa ai shi ma akwai kashi a gindinsa, akwai matsaloli na rashawa, a wato kamar mai dokar bacci ne ya buge da Gyangyaɗi.
Gyangyaɗi.
Ya za ka iya wasafa wannan kamu da kuma binciken?
To farko gaskiya a matsayinmu na matasa, shi dai wannan matashi kusan ya watsa wa matasa ƙasa ido, wa'annan matasan Najeriya da suke ta hankorin sai sun shigo gwamnati. Ana cewa an bar matasa a baya, ba a yi da matasa, ba a yi da matasa. To ga matashi wanda aka ɗaura shi akan kujeran da kujera na abun mamaki, wanda ya kamata ya cire wa matasa kitse a wuta, wanda duk gwamnatin ta zo ta yi rububin ɗebo matasa ƙwararru kamar nashi. To farko matsalar da aka fara samu daga ɓangaren shi kenan, ganin cewa shi matashi ne wanda ake ganin zai kawo wani ci gaban da zai daga darajar shi, ya daga darajar ƙasa, ya daga darajar matasa. To abu na biyu shine gaskiya a tunanina a farko shi wannan shugaban hukumar cin hanci da rashawa din, shi Abdulrashid Bawa din, na yi tunanin cewa zai kawo wani tsari wanda tunda matsala aka samu a baya aka kawo shi, kuma zai rufe idonsa saboda zai hukunta iyaye ne da kakannin shi.
Lallai kuwa.
Eh, zai rufe ido ne ya yi, domin an ajiye shi ne domin ana ganin cewa duk wanda yake wani badakala zai ji nauyin wannan ƙaramin yaron hukunta shi. To sai zamanto cewa ya bige da gyangyaɗin da ake ko kama bacci ma gaba ɗaya.
To ya wuce gyangyaɗi ba.
To yanzu dai kamun da aka yi ma wannan, dakatar da shi da kamawa, kusan ya tafi ɓangare guda biyu, yadda kullum a kwanaki 10 da ake magana shugaban kasan nan ya cancance yabo abin da ya yi a wancan ɓangaren gwamnan CBN, kuma ga wani shugaban wannan hukuma na cin hanci da rashawa, wa'inda su ne wasu ɓangare na kamar tattalin arzikin ƙasa yake hannunsu. Kuma kama wa'innan mutane ya nuna wa mutane kan cewa kowa ya shafa wa kansa ruwa.
To bayan su ba
Bayan su akwai wasu, dan domin wancan ɓangaren akwai wasu a lulluɓa wajen, wannan ɓangaren kuma a bayyane akwai wasu su ma a ɓangaren. Domin kuwa duk binciken da za a yi, duk wanda ya san cewa yana da wani abu mara kyau yanzu bai da kwanciyar hankali. Kuma abu ne yake faruwa a kamar duniyar, misali za a iya cewa muna global world ake ce ko duniya a tafin hannun al'umman ƙasa, sun san me yake faruwa. Yau kasafin kuɗi da ake yi, shugaban ƙasa take kasafin kuɗi, an san abin da ake kasafi. Ina jin lokacin da a shugaban ƙasa da ya gabata Goodluck Jonathan ya tafi, ina jin kaman in zan iya tunawa budget ɗin da ya na ƙarshe kaman triliyan 4 ne da bai kai triliyan 5 ba dai. To an zo ana triliyan 20 da wani abu a Najeriya, wanda kamar za a canza sabuwar Najeriya ce. Sannan kuma shugaba wanda yake kula da wani sashen da ake hana laifi, sai gashi gwamna yana cewa shi ma yana da wani matsala. Tun a lokacin ya kamata ƙasashen da suka ce bai ajiye aikinsa ba. Tun tuhumansa da wannan gwamnan ya fara yi, suna sa'insa da shi da gwamna. To gaskiya kwarewa ya lalace a wajen.
Amma ana zargin ita wannan kujera kamar da shi'umanci, domin kusan duk wanda ya riƙe ta ana ganin akwai bita da kulli ne kawai da su barayin gwamnatin da ake yaƙa su ma suke yaƙa, kamar yadda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sha faɗin cewa ana yaƙi da ta'addanci ne, shi ma ta'addancin kuma yana yaƙi da. Ba irin wannan sharri ba ne kuwa da ke bibiyan shugabannin EFCC nan ya yi awon gaba da Shi wannan Abdulrashid Bawa.
Abdulrashid. Gaskiya wannan kujera, kamar da na faɗa a baya, shi shigo wannan yaro kujeran, matashi kamar mu, abin mamaki ne. Dama mun zaci ga wannan ya maka iyaye da kakannin da zai hukunta za su rufe idansu a kan shi. To bayan da za a yi a ce kuma su zo suna sharri wa ɗansu ko jikansu In dai bai yi laifin ba.
in dai bai laifin.
Da kunya ai, musamman al'adan Bahaushe ko ɗan Arewa da kunya. To wannan ko yaron Abdulrashid ba, tun da kaga wannan matsalar ya faru, duk akwai bita da kulle da ake ganin cewa masu laifi a ƙasan sukan biwa wannan kujeran. Wa'inda suka gabata an sa samu wannan matsala, saboda idan wani akwai wanda suke ganin kan cewa kana da uba, suna da iyayen gida wanda suke hankaɗo su su ci mutuncin wasu, saboda haka su ma bari su tashi tsaye a yi ta gaba ɗaya. To saboda haka ni inda na ga kuskuren wannan matashin da ya riƙe wannan kujera, ya kamata a ƙasar nan idan aka duba baya tun daga 60s aka duba, sai ka duba su Abubakar Tafawa Balewa, su Sardauna, su Maitama Sule Dan Masani a arewa ire su lokacin shekarunsu bai da yawa amma suka gina abin arziki. Ya kamata ya cire kitse wa matasan Najeriya, ya kamata ya bar wani legacy, wani abin kirki a wannan ma'aikatan. Bai kamata ya kare duk bita da kullun da ake masa, ya kamata ya iya daga muryarsa yi magana idan aka shiga wajen. Yanzu ya kamata in wannan maganar da muke yi, in har ya iya fitowa ya proving wa 'yan ƙasa cewa bai da laifi, kuma abin da ake biya bita da kulle ake masa, za mu yaba masa a matsayin mu na matasa. Za mu ga cewa ya taimaka wa matasan Najeriya, ya taimaka wa Najeriya, kuma ya zama fitacce wanda za a yi alfahari da shi a ƙasar nan.
In kuma aka samu akasin haka?
Idan aka samu akasin haka, shikenan, ya disqualifying, ya discouraging matasan Najeriya. Babu gwamnatin da za ta zo ta buɗe ido ta ɗauko matashin irin wannan ta bashi irin wannan kujera. Kuma wa'inda suke ake gani daga lokacin da aka kawo wanda bai da wani shekaru irin wannan kujerar, to dole za a yi korafin wajen ɗauka, saboda za a ga bai da ƙwarewa, za a yi amfani da shi ko wa'inda suka kawo shi, in shi in ƙwarewansa ne ya kawo shi kan kujeran, so za a nuna cewa shekarunsa bai kai ya riƙe kujeran ba. Idan kuma ana tunanin wasu ne suka kawo shi, dan akwai maganganu ana ganin kamar yana da iyayen gida wanda suka yi sanadiyyan zuwansa wannan kujeran ba. Saboda haka wasu suna ganin kaman maganan da suke yi da gwamnan Zamfara wanda ya gabata, so ana ganin kaman magana ne da wani kulli a zuciya wanda ana ganin shekaru kamar dan shi ne ma wannan, bai kamata ana wannan abu, yana ganin kamar yaron an zugo shi ya ci masa mutunci ne. To ire-iren irin wa'innan ana yaƙi da cin hanci da rashawan kenan, masu wanda kuma su kuma ita rashawan ma tana yaƙi da mai yaƙi da ita. To ita ce maganan da kai na ɗazun. Saboda haka abin da muke gani, idan har ya fito yayi nasara, wallahi za a yaba mishi, ya kamata a yaba mishi in dai bai da matsala. In kuma ya samu matsala, to ya karya ƙwarin gwiwar matasa. Sannan kuma wannan kujeran yanzu ya kamata shugaban ƙasan da ya zo yanzu, wadda za a bashi wannan kujera, a nemo mutumin da yake da kishin ƙasa ɗaya, mutumin da ƙwarewar sai kawo shi, mutumin da ba wai zai tsaya, mutumin da yake da ƙwarewa akan wannan aikin, sannan kuma tarihinsa bai da matsala.
a tarihinsa kuma Ba almundahana.
Ba mun dana. Sannan kuma ana tunanin kan cewa kishin saboda ajumar ya faru a ƙasar nan, akwai 'yan ƙasa na gari wanda suka ba da gudunmawa a ƙasar nan ko ba su ƙare ba. Kuma in aka yi bincike aka nemo, cikin ikon Allah za a iya samo sensitive waje irin wannan. Ana neman mutumin da zai zo ne wanda zai tsaya tsakaninsa da Allah ya riƙe al'umman ƙasa. Ƙasa ce a hannun shi, kuma wa'inda aka aje shi domin wai sun ci amanan ƙasa ne ake so ya magance wannan al'amarin. Saboda haka kaga yanzu ƙalubale wa shugaban ƙasa na yanzu da ya hau, ya faru a baya kafin shi, ya sake faruwa, sannan ga wani yanzu a gaban shi. Saboda haka wanda zai zo, babu maganan yankin mu ɗaya da kai, babu maganan ka taya ni siyasa na zama shugaban ƙasa.
Ba wannan.
Babu wannan. Wanda yake da ƙwarewa, wanda ba zai ci amanan ƙasa ba, wanda ba zai duba fuskan wanda ya yi laifi ba, shi ma kuma bai da laifi a jikinsa, su ya kamata a kawo wannan hukuma in dai ana neman ci gaba.
To amma wasu tun da wannan abu ya faru jiya har zuwa wannan lokaci, za a ga ra'ayin wasu 'yan Najeriya da suke ma kiraye-kirayen a soke ita wannan hukuma, tun da duka shugaban da aka kawo yawanci sai an samu matsala. A me kake gani, a wai a bar kotuna kawai su ci gaba da shari'unsu na cin hanci da rashawa a maimakon a irin waɗannan hukumomi?
Ai to ai kitso ake da kwarkwata. Ai wancan ɓangaren da ake cewa a bar su, su ma suna da nasu matsala.
Sannan Ɓangaren shi suna sa da nasu matsala.
Su ɓangaren shari'a.
Sannan kuma bayan da za a yi a ƙirƙiri abu domin ci gaban ƙasa, sannan a ce kuma a shafe shi. Wanda ya yi tunanin kamar humanitarian affairs ne ya zo. Ai shugaban Muhammadu Buhari ya yi tunani ya ƙirƙire ta, ya ƙirƙira domin ci gaban al'umma ne. Sai a ce a shafe ta, ai ba zai yi ba. Wannan hukumar, ina jin kamar gwamnatin Obasanjo ne in ban manta ba aka ƙirƙiri wannan hukuma.
Obasanjo.
An ƙirƙiri wannan hukumar domin a rage matsalolin da yake faruwa na cin hanci rashawa ne. To ashe ai ba za a wafin a ce an rushe hukumar ba. Idan aka tashi rushe wannan hukuma, zai shafi abubuwa da dama. Na farko, an ruguza ƙasan, domin an riga da hankalin al'umma ya koma kan cewa akwai wani ɓangare da yake kula da wannan ɓangaren, ko an sirkata da wani ɓangare ba zai amfani ba. Sannan waɗanda suke aiki ƙarƙashin wa'annan hukumar a Najeriya gaba ɗaya za su dawo marasa aikin yi. An sake jefa wani fitina wa ƙasan wa Najeriya.
Da yake yawancin su 'yan sanda ne, amma akwai waɗanda ba 'yan sanda.
Akwai wanda ba, yahuwa. To kaga da a samu matsala kusan biyu. Abin duba shine maganar da muka yi a baya. Dole ne babu duba yanki, babu duba mu'amala na da kai na siyasa. Mu'amalar da ake duba kwararre da mai yadda yake kishin ƙasa, wanda kuma ba zai duba idan mutane kan cewa wa'innan mutane ina tsoron wane ko ina kunyan wane ko abokin babana ne shi ko abokin yayana ne shi ko abokin mai gidana ne shi, yayi laifi ba zan iya masa magana ba. To wannan aka kawo irin wannan, to ba za a samu ci gaba. Ina ganin ni ba na goyon bayan rushe wannan hukuma, ina goyon baya a inganta hukumar ne, a kawo mutane jajirtattu masu kishin ƙasa a sa su a cikin wannan hukuma.
To Allah ya ba da ikon a yi haka. To mu duba ɓangaren mu na ƙarshe akan wannan sabon doka da shugaban ƙasa ya sanya wa hannu ta ba ɗalibai dama wato su riƙa samun rance don wato tafiya makarantar gaba da wato sakandare, inda a yanzu haka ma gwamnatin ta da sanarwa cewa wannan aiki, wannan tsari zai fara aiki a watan Satumba mai zuwa. A matsayinka na shugaban gidauniyar ilimi, ya kaji da wannan doka?
Gaskiya wannan doka ni ai ya kamata ma mu yi kaman biki ne ko walima ne a matsayin ɓangaren ilimi wanda ta riga da ta yi bacci. Wannan hukuma, wannan ma'aikata ta yi bacci, dogon bacci na ilimi. An samu lalacewa a ɓangaren ilimi tun daga grassroots, tun daga farkon matakin firamare zuwa sakandare da ake magana. Ana neman tallafi, ana neman yadda za a yi. Wannan gwamnatin da gabata sun yi iya ƙoƙarin su wajen ganin cewa an inganta abun, amma gaskiya abun a lalace yake. Yau akwai wata ƙasa a Afirka nan wanda tun a baya idan mahaifin yaro bai da kuɗin da zai biya kuɗin makaranta, ɓangaren gwamnati suna da gine-gine, duk ayyukan gwamnati, walda ne, carpentry ne, waye, in ka iya wani abu za a baka aiki ka yi wa gwamnati, gwamnati ta cire kuɗin
Da ta ba da taranta
ma. Taranta ma. Gwamnati ba za ta kori ɗanka a makaranta ba, yaron zai ci gaba da karatu. Ka zo ka yi aikin gwamnati, in akwai sauran balance a baka, sannan a cire kuɗin makarantar yaro a ciki. Kaga wata ƙasan da ba ma Najeriya ba kenan, Afirka kuma suke wannan tsarin. Yau wannan shugaban ƙasa a sati 2 ya yi tunani irin wannan, wa'inda iyaye suna wayyo wayyo, sai ya wallahi Haji Umar, ni na san yaran da suke zuwa su yi talla suna university, suna polytechnic, sai sun zo sun yi tallan cincin a kansu, sai sun zo sun yi talle sun haɗa kuɗi sannan su biya kuɗin makaranta. Yau ashe sai aka samu wani shugaban ƙasa wanda har ya yi sa doka zai ba da rancen kuɗi wa ɗalibi ya yi karatu. Ai ko wannan shugaban ƙasa ba ko iya nan ya tsaya, ya gina Najeriya. Sannan abin da muke so shine wannan hukumar ilimin ana neman jajirtattu kuma ana neman a saka ido akan wannan aiki, domin gwamnatin Najeriya ta sha kirkiro abu masu kyau, amma gurɓatattun da suke cikin al'amarin.
Tambayar da nake so in yi kenan, ba farkon ake dubawa ba.
Tsakiyan da ƙarshen.
Yawwa.
Yawwa, wa'annan mutane da suke ciki, Haji Umar, gaskiya ba lalle ba ne su ji daɗin wani al'amari a ƙasa. Akwai wa'inda suna baƙin ciki, dama damuwarsu wa'innan 'ya'yan talakawan su dawo musu 'yan baranda na siyasa da wasu abubuwansu. Ba su buƙatan wa'innan yaran su yi ilimi, 'ya'yansu suke so mu yi ta bauta. Wannan yaro, wannan generation by generation, idan 'ya'ya suka bauta, jikoki su zo su bauta. So ya yi gashi ga wani ya zo da wata tunani, ya ce zai ba da rancen kuɗi wa ɗalibai su yi karatu. Ai ko za ka ga irin karatun da ya ƙasar nan. Sannan kuma za a samu ci gaban da mutane ba su tsammani a ƙasar nan idan aka saka ido aka cire cin hanci da rashawa. Duk ƙasashen duniya, Haji Umar, da suka ci gaban nan, wannan ɓangaren ya sa su suka ci gaba.
Bangaren ilimin nan suka tsaya, kuma wannan ba farau bane a duniya. Ƙasashe da dama suna yi, suna tallafi, suna ba sa ido ta wajen ilimi domin al'ummansu su ilmanta. Idan suka ilmanta, ƙasa zai ci gaba, sannan za a samu ragowar ta'addanci a ƙasa. Ba yanda za a yi mai ilimi ya fita yana ta'addanci. In an samu mai ilimi na ta'addanci ma, sai dai kalilan daga ciki. Amma yanzu zaka ga samu frustration, wani ya fara ya gama secondary yana so ya ci gaba, wasu suna NCE, wasu suna diploma, wasu suna HND, wasu suna degree, ya gagara samun kuɗin makaranta. Ya mutum zai je makaranta, abincin da zai ci a makaranta yana institution babu. Mutum sai ya fito ya leburanci sannan ya yi makaranta. Wahalhalu da 'yan makaranta suke, wallahi secondary school leavers sun fi miliyoyi a ƙasar nan wanda rashin kuɗi ya hana iyayensu zuwa makaranta. Common polytechnic nan yara matasa sun gagara zuwa. Ashe wannan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ɗin nan ya deserving wallahi a awarding nashi akan wannan abin da ya A bashi lamban yabo.
A bashi lambar yabo.
Najeriya ma ya kamata a yi masa addu'a, both Christian and Muslim, da waɗanda ma addinin su ma ba Krista kuma su fito su masa addu'a. Wannan abin da ya kawo al'umma, wallahi ta'addanci ma sai ya ragu, domin matasa za su ga cewa a'a, to me zai saka ka je ka yi ta'addanci? Kuma me zai saka ka je ka shiga abin da bai dace ba? Ga ma shugaba wanda har ya tuna da su, har yana taimakawa a zo a yi ilimi. To wannan abu da yi, ko akan wannan abu ya tsaya a ƙasan nan, wallahi ya cancanci yabo.
To amma Haji Sa'idu, kamar kai da kake kula da ɓangaren ƙananan yara ɗalibai, wannan shiri ya dace ya tsaya ko a makarantun gaba da sakandare, ko akwai buƙatar rancen nan ya komo a har da ƙasa, wato daga firamare har zuwa sakandare, domin a nan ma karatun yakan lalace na
Eto gaskiya Haji Umar, a tunanina kamar wannan kamar farawa yayi, tunda har ya kalli sama zai kalli bayan. Ni a irin lissafin da nake, ina bukatan haka, mafiya buƙata na ma ya fi yawa akan wannan ƙananan akan manyan, domin nan ne grassroots ilimin yake. So amma tunda na ga ya tsallake ya fara da manya, to na tabbatar zai waiwaya baya, domin kuwa wannan shugaban kasan da ya tafi, sai dai mu ci Allah saka mishi da alheri. Ai ya kawo feeding program wanda ana ci da ɗalibai a makaranta. Muna ganin yadda yara suke trooping a makaranta wasu jihohi, wanda a program din an yi implementing nashi, amma akwai matsaloli a ciki saboda rashin sa ido da ba a yi ba. Gashi program ne mai kyau wanda yunwa yana jawo matsaloli, yara suna samu. Kaga idan ya duba, sannan ya duba ya gama da wannan ɓangaren, abin da ya kamata ya koma ya duba ya a sa ido akan feeding program din ɗaya. Sannan iyaye ba su iya siyan ko da uniform ma yaro a primary. Mu mun san su, muna kuma tare da su. School drop out, yara primary school ana samun school drop out wanda sun fice a makaranta ba tare da sun gama makaranta ba. Uniform na 500 500 iyaye ba sa iya siya. Ya kamata a providing irin uniforms a schools na Najeriya, government school, yaran da ba iya siya, a bi community community ana ba da wannan abu, a ba da uniform, littattafai gwamnati ta buga su kyauta a ba ma yara. Mun yi gwamna a jihar Bauchi wanda Isa Yuguda ne, wanda daga secondary school zuwa primary a duk textbooks da abuwa gwamnan yake ana providing a lokacin. Dan ka zai dan secondary school daga duk subject ɗin daga an bashi kyauta, textbooks na secondary school an ba da primary school. Saboda haka in dai har gwamna zai yi, kuma shi ya ɗauko zai taimakawa daga gaba da secondary school, ya kamata ya dubi secondary school zuwa primary school. Wa'annan matsaloli, WAEC zaka ga iyaye ba su iya biyan WAEC, ba iya biyan WAEC, junior WAEC ba iya biyan makaranta. Yara sun shiga halin ha'ulayi daga JSS ɗin zuwa JSS zuwa primary school ɗin, akwai wannan matsala. Saboda PTA a arewacin Najeriya ₦200 wani wallahi bai iya biya ma yaro. Saboda haka in aka gama wannan, muka ga irin takun da aka yi a tafiyan wannan, to fa za mu fito mu duba duba, ya waiwaya ya duba secondary school zuwa primary school, domin wa'innan su ne tushen ilimin. Za ka je ka ga kuma ya kamata ya saka ido ya ga zaman da yara suke a ƙasa wasu jihohi, babu kujeru, babu aji mai kyau. Har yanzu a Najeriya a ce muna matakin ƙasashe sun wuce wannan matsayin karatun, suna karatu ne na zamani, kamar tsafi suke yi karatun ma. Mu har yanzu local level din ma ba mu gama ba.
Amma jihar Bauchi ku kuka gama minista na ilimi shekara 8. Duk da haka ba wani ci gaba da za a ce an samu.
To gaskiya Haji Umar, mu dai mun yi minista a shekara 8 a jihar Bauchi. Ya kamata mu ma irin na su Abdulrashid Bawa da Emefiele ne. Ya kamata a ce a jihar Bauchi in an je mu ne muke ko san kai mu ma da amana. Amma na san kai ya zama to cewa a jihar Bauchi bamu da wai school drop out na makaranta, ko primary ko secondary school.
To duk ba yi wannan.
To mu dai gaskiya a jihar Bauchi ma ai abu ne a bayyane yake. Yau ba mu cewa ba a karatu, lalle ana karatu a jihar Bauchi.
Akwai iyaye da iya ɗalibai da suke buƙatan a taimake su a jihar Bauchi. Duk da mun yi minista ya yi shekara 8 a jihar Bauchi, ya kamata a ce mu ma da an rungumo nan wani abu wanda 'yan jihar Bauchi ba za su taɓa mantawa da cewa mun yi samu ɗan jiha wanda ya ba da gudunmawa 100% wa jiha wajen ganin an bunƙasa ilimin jihar Bauchi kuma an bunƙasa ilimin arewaci da Najeriya gaba ɗaya. To saboda haka ire-iren waɗannan matsalolin da ake mutum a baka kujera ka zo ka samu tsawon lokaci a wannan a kujera, sannan kuma ba a tafi an bar wani abin da al'umma za su dinga nuna cewa suna alfahari da wani da ya tafi ba. To muna ganin kan cewa kujerun kujeru irin wa'innan ya kamata a dinga kawo mutanen da suka san kujerun ne: ilimi, tsaro, noma, lafiya.
Ba a samu,
Wa'innan kujeru ne wa'inda suke da tasiri a ƙasa, wanda idan aka kawo mutumin da bai san su ba aka aje shi a wannan wajen, to za a yi ta kitso da kwarkwata, maimakon a samu ci gaba sai a dinga samun kuma baya.
Sai samu ci ba. Shi Malam Adamu Adamu da kansa ya fito a kwanakin baya kafin su tafi yana amincewa da gazawarsa, kuma har ya ba gwamnatin da za ta zo nan gaba shawara cewa idan ta zo ta riƙa yin minista uku ko huɗu, saboda biyu suna kasawa a wannan ma'aikata ta ilimi, saboda inda hannuwa za su iya kaiwa yana da yawa.
Haka.
Ka goyi bayan wannan shawara tasa?
Eh, na goyi bayan shawararsa, amma kuma shawararsa ya zo a ƙwararren lokaci a matsayinsa wanda ya zo ƙwararre kuma ya yi shekara 8 akan kujerar nan. Tun shekaran farko da zai yi ya kamata ya hango wannan matsala.
Ya gano wannan matsala.
Kuma tun a gwamnatinsu ya kamata a yi wannan abu. To mu yanzu ma shawararsa inda za ta mana amfani shine da a ce gwamnatin za ta ji wannan shawaran, tunda ai an nuna akwai gazawa. Zone da muke da shi, north, arewa maso gabas da yamma da tsakiya, kudu maso kudu maso yammaci maso gabashi, to sai kowanne ya zamanto cewa an ba su masu ɓangaren ministan ma, ya zamanto cewa ana samun kulawa kamar yadda ya faɗa ɗin. Amma kamar shi a wanda ya shekara 8, one of the longest serving minister, ɗaya daga cikin ministocin da suka jima a wannan kujerar shekara 8, in ni ne ba zan faɗi wannan maganan ba.
Da ka yi shiru kawai.
Zan yi shiru abuna, saboda na san maganan nan zan yi zai jawo irin wannan korafin da za a dinga yi cewa na shekara 8 akan kujera ban hango wannan matsalan ba, sai da zan tafi zan dinga cewa na nuna gazawa na ma, har kuma ga abin da ya kamata a yi wa'annan abubuwan. Kaga kuma inda matsalar yake, Haji Umar, shine ma'aikata ne na ilimi ba. Ana ganin taro ne na masu ilimi a wajen na ƙasa wanda ya kamata su hango wannan matsalan tintini. Duk daraktocin da perm sec da suke wajen nan, duk wannan agency agency da ake na ilimin, duk ba su hango wannan abun ba. Kaga kuwa ashe wannan ma'aikatan yanzu abin da shugaban kasa zai yi nan sai an saka ido ma wannan ma'aikata, tunda shugaba number one citizen na ministry din da ya sauka yake wannan magana, kuma akwai reshe-reshe na ilimi a ciki wannan ɓangaren ma'aikatan ilimin.
To. Da yawa.
Saboda haka kuma ga alkhairi wannan shugaban kasan zai zo da shi. Shi wancan shugaban kasa ya faɗa, kuma ana ƙoƙarin kawo wani shugaban kasa, wani ministan zai zo wajen, dole sai an sa shi a wajen. To saboda haka kashe ƙalubale ne a kansa na ya binciki wannan matsalolin, ya amfani da abin da shi ministan da ya tafi ya faɗa, gazawan da ya nuna ya samu gazawa, sannan kuma cewa buƙatar a faɗaɗa ma'aikatan, ya zamto cewa ministocin sun yawaita domin a samu ci gaba. To wannan abin da ya faɗa din ya kamata a kalli shawaran da ya bayar, shawara ne mai kyau, amma kuma gazawansu shine duk yawan reshen da suke da shi bai kamata ana ilimi yana gurguncewa a Najeriya ba. To idan aka samu wanda zai zo educationist ne, ya samu mutum ne wanda ya wahala a ilimi. Akwai su a ƙasan nan waɗanda tun daga primary school mai yake teaching ma har ya zamo har ya har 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 suna nan, waɗanda suna nan an san su, ko da ba su da gata, ko da ba su san kowa ba, in dai har ana da labarin irin legacy da suka bari a ɓangaren ilimi, irin su ya kamata a jawo a kawo su, a ba su irin wannan abubuwan za su ba da gudunmawa, Haji Umar, a ƙasar nan.
Na. To Alhaji Sa'idu Sambo, laifin daɗi ƙarewa, mun koro bayanai kuma lokaci ya yi mana halinsa.
Haka ne.
Muna godiya ƙwarai da ka ba mu wannan dama muka tattauna akan wannan maudu'i.
To insha Allah. Madalla. Madalla.
To masu kallon mu, da fatan kun bibiyi wannan tattaunawa tun daga farko har zuwa yanzu, inda muka tattauna da shugaban wannan gidauniya ta wato Sisiya kuma mai sharhi ga al'amuran yau da kullum, wato Sa'idu Sambo Kaftan, wanda muka duba wannan maudu'i na matakin da shugaban ƙasa ke ɗauka akan wato CBN da EFCC, har ma da batun wannan sabuwar doka ta ilimi da Aka bawa, wato za a riƙa ba ɗalibai rance don su samu su ida wato karatun gaba da sakandare. To a madadin shi bakon namu, wato Sa'idu Sambo Kaftan, sai kuma Mr. Suleiman wanda ya naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Gerard kuma ya sada mu da ku. Ni Umar Muhammad Gombe da na jagoranci shirin nake ban kwana da ku. Ku tare mu gobe a daidai wannan lokaci domin ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. Ma'asalam.